Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'ujiza na ƙara yawan abinci a gidan babban sahabin nan Sayyidi Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari ya sami kuɗi, sai ya ce ya kamata tunda mun yi abinci a gidanmu yau, mu gayyato Annabi da Sayyidina Abubakar su zo su taya mu cin wannan walima. Allah da ikonsa aka gayyato Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana gayyato manzo Allah, Annabi na zuwa a kawo abincin nan na mutane biyu. Annabi ya ce, "A'a, Abu Ayyubal Ansari, wannan abincin ka yayi yawa, saboda haka a je a nemo maciyan abinci, a nemo mutane 30." Ana zuwa aka kira mutane 30. Annabi ya sa hannunsa mai albarka a cikin wannan abincin, ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim." Yana cire hannun sai ya ce, "Mutane 30 na ku kewaye." Suka kewaye wannan abincin, suka ci, suka ci, suka ƙoshi. Annabi ce, "Kun ƙoshi?" Ya ce, "To shi kenan, ku tafiyan ku." Ya ce a je a ƙara kiran mutane 30. Suka zo suka kewaye wannan abincin, suka ci, suka ci, kowa ya ƙoshi. Abinci na nan a yanda yake, bai ƙaru ba, bai ragu ba, saboda albarkacin tafin hannun manzon Allah. Annabi ce, "Kun ƙoshi?" Ce suka ce sun ƙoshi. Ci ku tafiyan ku. Annabi ce a kira mutane 60. Aka ja kira mutane 60, su ma suka zo suka ci wannan abincin, suka ci, suka ci, su ƙoshi. Annabi ce, "Kun ƙoshi?" Suka ce sun ƙoshi. Annabi ce, "Ku tafiyan ku." Ya ce a je a ƙara kiran mutane 60. Aka kira mutane 60, su ma suka je suka ci, suka ƙoshi, saboda albarkacin tafin hannun manzan Allah. Sai da mutane 180 suka ci wannan abincin.